Labarin da muke tafa da su. A Najeriya, gwamnati ta rage yawan basussukan da ake bin ɓangaren lantarki. Masu rajin kare hakkin bil'adama a Eswatini sun buƙaci kotu ta ayyana matakin karɓar bakin haure daga Amurka a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Shugaban Amurka Trump ya jaddada fatan samun sakamako mai ma'ana bayan tattaunawa tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine.
To madalla, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. Najeriya ta amince da wani sabon shiri na sake rage kaifin basussukan da ake bin ɓangaren lantarki, wanda ya tasamma naira tiriliyan 4, kwatankwacin dalar Amurka sama da biliyan 2. Abinda ake ganin ya taimaka wajen ta'azzara ƙalubalen da suka dabaibaye ɓangaren makamashin. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Ministan kuɗin ƙasar Olawale Edun ne ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswa a fadar gwamnati. Bashin wanda ya rataya a wuyan kamfanonin lantarki 27 da bayanai suka ce an ciyo su tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023 ya kawo cikas musamman ga ɓangarorin zuba jari a ɓangaren makamashin tare da ta'azzara matsalar rashin lantarki a ƙasar. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi alƙawarin warware wannan ƙalubale biyo bayan rahoton da hukumomin da abin ya shafa suka kai masa. Ministan kuɗin ya ce za a aiwatar da wannan mataki nan da makonni 3 zuwa 4 masu zuwa ƙarƙashin kulawar ofishin kula da basussuka. Rahotanni na cewa watakila shirin zai ƙunshi bayar da lamuni da sauran kayan aiki duk da nufin shawo kan matsalolin da ɓangaren lantarki ke fama da shi. Wannan dai yayi daidai da sauye-sauyen da suka hada da rage kashi 35 na tallafin lantarki da ƙarin kuɗin fito ga masu amfani da shi a birane. Matakan da ake sa ran za su taimaka wajen samarwa gwamnati kusan naira tiriliyan 1 da biliyan 1 a kowace shekara.
To an gaida Shamsiya Haruna. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta koka a game da ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da cutar amai da gudawa a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Bayanai sun ce kawo yanzu cutar ta kama mutane sama da 1,500 a yayin da ake fargabar adadin ka iya karuwa. Kungiyar ta ce tsakanin tsakiyar watan Yuni zuwa yanzu mutane 1,500 ne aka tabbatar da cewa sun kama da cutar, kuma yanzu haka suna samun kulawa a asibitocin jihar. Da yake jawabi, daraktan ƙungiyar a Najeriya David Kizuto ya ce wato barkewar cutar na da nasaba da rashin tsaro da kuma cunkoson da ake samu a sansanonin gudun hijira. Domin karfafawa masu kamun masanta a tafkin Chadi da ke jihar Diffa, mahukunta a jamhuriyar Nijar sun samar da wasu na'urori da kuma motocin da ke iya samar da sanyi domin adana kifi na tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba. Ƙarƙashin wannan tsari, gwamnati na fatan za a yi amfani da waɗannan motoci da kuma na'urorin sanyi domin wato ɗaukar kifi har zuwa Yamai. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan tallafi ƙarƙashin asusun Fond Solidarity wani yunkuri ne na magance lalacewar kifin da ake samarwa daga jihar ta Diffa da ke yankin tafkin Chadi, ta yadda za a iya safararsa zuwa sauran sassan Nijar, kamar da shugabar asusun Raki Zamarka ke cewa.
Ya ce abubuwa da ya kamata ku yi, ku samun kaya da kihi in an ɗauka shi cikin Komadugu cikin ruwa ya kamata ya zo lafiya lau a can injinjimi komin uku ko fudu ne ya zana mu.
Tuni al'ummar yankin suka fara maraba da matakin wanda zai taimaka wajen faɗaɗa sana'ar da gwamnan jihar Mamadu Ibrahim Bagadoma ya ce zai taimaka wajen bunƙasa ayyukan jama'a.
Kun san mun ce muna da niyyar gyara wannan kasuwanci na kihi wanda ake hudawa daga wajen Bosso, Barwa, Ningimi da Kabalewa a kawo shi nan garin. To arziki ne na 'yan ƙasa, ya kamata ya miƙe sak har babban gari ne, kuma muna iya yin shi.
Cike da murna, ɗimbin masu wannan sana'a ta kamun kifi da kuma sayarwa sun yi maraba da wannan tagomashi, kamar yadda guda cikinsu ke cewa.
Mota manya wanda zai ɗauki kaya daga nan zuwa Nyame mun samu biyu, yana kan hanya. Kuma akwai injin gilas na Barwa da na Kaula na Gegime. Kuma akwai motoci wanda zai ɗauko kifi guda uku daga Kaula, daga Barwa, daga Gegime, moto uku ne.
Ana sa ran haɓakar wannan sana'a ta kamun kifi da kuma sayar da shi baya ga kange asarar da masu sana'ar ke fuskanta a baya.
To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta fara sayarwa da jama'a kayan abinci cikin farashi mai sauƙi. Makonni 2 da suka gabata ne gwamnatin ta sanar da shirinta na fara sayar da abincin da nufin sauƙaƙa wa al'umma. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jama'ar ƙasar ke fama da tsadar rayuwa da kuma tsadar abinci a lokaci guda. Shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Saliyo Julius Maada Bio ya buƙaci ƙasashen AES da suka balle daga ECOWAS su koma cikin ƙungiyar don ci gaba da haɓaka yankin yammacin Afirka.
Shugaban na waɗannan kalamai ne yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Gini Bisau. A cewar shugaba Bayo, ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun fusata, kowa ya sani, amma lokaci yayi da ya kamata su ajiye fushin su waje guda a koma ECOWAS tare da rungumar juna a matsayin 'yan uwa. Ƙasashen sun sanar da ficewarsu daga ECOWAS tare da kafa ƙungiyarsu ta AES bayan juyin mulkin da sojoji su. Masu rajin kare hakkin ɗan adam a Eswatini sun buƙaci kotu ta ayyana matakin gwamnatin ƙasar na karɓar wasu baƙin haure guda biyar da aka taso ƙeyarsu daga Amurka, inda suka yi zaman kaso sakamakon aikata manyan laifuka da suka hada da kisan kai, a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A cikin watan Yulin da ya gabata ne wani jirgin sojin Amurka ya sauke mutanen waɗanda suka fito daga Vietnam, Laos, Yemen, Cuba da Jamaica a ƙaramar ƙasar da ke kudancin nahiyar Afirka a matsayin wani ɓangare na shirin ta ƙeyar bakin haure zuwa ƙasashe masu tasowa. A wata ƙara da suka shigar babban kotun Eswatini a ranar Alhamis, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam guda uku sun ce yarjejeniyar ba ta bisa doron doka saboda ba a bayyana abubuwan da ke kunshe da su ba, kuma ba a tuntuɓi al'umma ko majalisar dokoki kafin amincewa da su ba. Sanarwar tasa ta ce Amurka ma ta bayyana bakin hauren a matsayin kasurguman masu aikata manyan laifuka waɗanda aka kulle su a keɓantaccen wuri a gidan yarin da ya cika makil. A makon da ya gabata, Afirka ta Kudu ta bayyana rashin amincewa da karɓar bakin hauren da makwabciyar tata ta yi, tana mai bayyana damuwa akan tsaronta duba da tarihin irin laifukan da suka aikata a baya.
Jami'an bada agajin gaggawa na ci gaba da aikin ceto mutane kusan 25 waɗanda ramin haƙar zinari ya binne a ƙasar Tanzania. Shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan ce ta bayyana hakan, tana mai cewa zuwa yanzu an yi nasarar ceto mutane uku a aikin da aka fara tun ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ta ce ibtila'in ya faru ne bayan gyare-gyare da ake yi a wajen aikin haƙar zinaren Yandulwa da ke da nisan kilomita 200 zuwa Dodoma, babban birnin arewacin ƙasar. A saƙon da ta wallafa a shafinta na X, ta ce wannan abin tashin hankali ne ga ƙasar, kuma za a yi duk mai yiwuwa domin ganin an samu mutanen. Shugaban babbar jam'iyyar adawa a Ivory Coast ya gamu da cikas irin na siyasa bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ce ba za ta yi wani sauyi a takardar zaɓe wadda babu sunansa a ciki ba. Tun farko dai babu sunansa a cikin jerin masu tsayawa takara bayan da kotu ta haramta masa hakan a sakamakon takaddama da ake yi game da kasancewarsa ɗan asalin ƙasar. Tidjane Thiam ya game da wannan cikas ne bayan da ya sanar da sha'awarsa ta tsayawa takara a zaɓen watan Oktoba mai zuwa, amma kuma kotu ta dakatar da hakan bayan tabbatar da cewa iyayensa ba 'yan asalin ƙasar ba ne. Duk da cewa Thiam ya bi hanyoyin da doka ta tanada na tabbatar da shi a matsayin ɗan ƙasar, amma rashin sanya sunansa cikin jerin 'yan takara daga hukumar zaɓe ka iya zamar masa cikas. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana fatan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine a daidai lokacin da ake dakon ganawarsa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a wannan Juma'a. Shugaba Trump ya ce akwai yiwuwar Putin ya amince da yarjejeniyar zaman lafiya. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
We have a meeting with President Putin tomorrow.
Muna da ganawa da shugaba Putin. Ina ganin za ta kasance kyakkyawar ganawa, amma ganawa ta biyu da za mu yi ita ce mafi muhimmanci. Za mu fara ganawa tare da shugaba Putin da shugaba Zelensky da ni kaina a lokaci guda. Wataƙila za mu gayyato wasu shugabannin Turai. Ban sani ba, za ta zamo ganawa mai matuƙar muhimmanci. Za dai mu ga abin da zai faru. Kuma ina tunanin shugaba Putin zai cimma zaman lafiya. Ina ganin shugaba Zelensky shi ma zai cimma zaman lafiya. Za dai mu ga abin da zai faru. Za dai mu gani in za su samu jituwa. Muddin suka yi hakan kuwa, lallai abu ne mai kyau.
Fassarar kalaman shugaban Amurka Donald Trump. Manyan ƙungiyoyin bayar da agaji na duniya sun koka game da sabbin dokokin da Isra'ila ta sanya a Gaza, waɗanda ke zama cikas ga shigar da kayan agaji, musamman abinci, yankin. A cewar su, wannan na haddasa karuwar mutanen da ke mutuwa a sakamakon yunwa a yankin da aka shafe kusan shekaru 2 ana tafka yaƙi. Ƙungiyoyi irin su MSF da Oxfam sun ce duk wasu hanyoyi na doka da ya kamata a ce sun bi don shigar da kayan agaji yankin ya ci tura a sakamakon matakin azabtar da jama'a da yunwa da Isra'ila ta ɗauka a Gaza. To sai dai Isra'ila ta musanta labarin cewa dokokinta sun hana ƙungiyoyin shigar da kayan abinci. Kawai dai ta tsaurara dokokin ne don tabbatar da cewa fararen hula ne kaɗai suke samun tallafin abinci, ba wai mambobin Hamas ba.